Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da 25 har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugabannin ƙasashe masu ƙarfin arziki a duniya sun jaddada goyon baya ga Ukraine shekaru 4 da mamayar Rasha. An kashe ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar mayaƙan 'yan tawaye M23 a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. A Najeriya, gwamnatin ƙasar ta musanta baiwa mayaƙan Boko Haram miliyoyin dalar Amurka a matsayin kuɗin fansa don a sako ɗaliban nan da aka sace daga makarantar sakandaren Papiri ta jihar Neja. Har ila yau a Najeriya, gwamnatin jihar Anambra ta rufe kasuwar hada-hadar sassan motoci da ke Nnewi saboda ci gaba da bin dokar zaman gida na dole na ranar Litinin. Ga kuma abin da wasu ke cewa.
Abin da shi gwamna ya ɗauka na matsayi na ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya, na farko dai an samu zaman lafiya a Anambra, kamar fitowar da ba a yi ta ranar Monday Monday nan, to wannan abin shi ya riƙe harkokin kasuwanci. Satukan ba da suka wuce ya kulle jihar kasuwa ta Onitsha.
To akwai kuma labaran wasanni duk a cikin shirin, amma sai mun fara da labaran duniya tare da Raliya Zubairu.
Shugabannin ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki a duniya da suka hada da shugaba Trump sun jaddada goyon bayan su ga Ukraine yayin da aka cika shekaru 4 da mamayar da Rasha ta yi wa ƙasar. A sanarwar haɗin gwiwa ta farko da suka fitar tun bayan da shugaba Trump ya koma fadar White House shekara guda da ta wuce, shugabannin sun bayyana goyon baya ga ƙoƙarin da yake yi wajen shiga tsakani domin kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Shugabar hukumar gudanarwa ta Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta jinjina wa al'ummar Ukraine.
So let me conclude by saying to them, Europe will stand by you and stand with
Ya ce ina son na faɗa wa al'ummar Ukraine cewa Turai za ta ci gaba da mara muku baya har sai burinku ya cika. Tun farko Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya yaba da abin da ya kira tsayin daka na ban mamaki da Ukraine ta nuna. An kashe ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar mayaƙan 'yan tawaye ta M23 Willy Ngoma a wani harin jirgin sama mara matuki a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Rahotanni sun ce wato harin na sama ya raunata wasu kusoshin ƙungiyar da ke samun goyon bayan Rwanda.
The Congolese government has not commented on the attack. The rebels, however, acknowledged there had been drone
Wakilin BBC ya ce kawo yanzu gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo bata ce komai kan lamarin ba. Duk da cewa mayaƙan M23 sun tabbatar da faruwar harin, amma wato ba su ambaci asarar rayuka ba. Willy Ngoma ya fice ne a lokacin da mayaƙan M23 suka ƙwace birnin Goma a bara. Firaministan Senegal ya gabatar da wani kuduri da zai ninka hukuncin ɗauri ga waɗanda aka samu da laifin luwaɗi zuwa shekara 10 a gidan yari. Usman Sonko ya gabatar da kudirin ne a gaban Majalisar Dokokin Ƙasar a birnin Dakar bayan ya samu amincewar Majalisar Ministoci a makon da ya gabata. Kudirin ya biyo bayan kamen da aka yi wasu maza 12 a watan da muke ciki waɗanda ake zargi da luwaɗi. A ƙasar Uganda ma 'yan sanda sun ce sun kama wasu mata biyu da laifin sumbatar juna a bainar jama'a a ƙarƙashin dokar ta haramta luwaɗi da maɗigo wadda ta tanadi hukuncin ɗaurin rai da rai ko kisa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Najeriya ta musanta zargin cewa ta biya kuɗin fansa domin kuɓutar da yara fiye da 200 da malamansu da aka yi garkuwa da su a wata makarantar Katolika a watan Nuwamban da ya gabata. Kamfanin dillancin labaru na AFP na ƙasar Faransa ya rawaito cewa gwamnatin ƙasar ta biya mayaƙan Boko Haram miliyoyin dala tare da sakin wasu kwamandojinsu biyu domin a sako waɗanda aka kama. Sai da ministan labaran Najeriya Muhammad Idris ya ce sakin ɗaliban ya samo asali ne sakamakon bayanan sirri masu inganci tare da gudanar da bincike yadda ya kamata. A wani labarin kuma, shugaban 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya yi murabus bisa dalilai da suka shafi iyali. Wani rahoto na Bankin Duniya ya ce kashi 4 cikin 100 ne kawai na mata ke rayuwa a cikin tattalin arzikin da ke samar da daidaiton jinsi. Sabon rahoto na Bankin Duniya ya ce matsalolin da ke hana mata ba da gudunmuwa yadda ya kamata ga ci gaban rayuwa sun fi yadda ake tunani.
The report looked at key areas including safety, pay, childcare, entrepreneurship,
Wakilar BBC ta ce rahoton ya nazari kan wasu muhimman abubuwa da suka hada da tabbatar da tsaron mata daga cin zarafi da albashi da samun su da wuraren kula da yara. Wato amma rabinsu ne kawai ke iya ba mata rancen kuɗi. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Raliya Zubairu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara daga Brazil. Aƙalla mutum 20 ne suka mutu a kudu maso gabashin jihar Minas Gerais da ke Brazil sakamakon mamakon ruwa da aka tafka tun yammacin jiya zuwa yau Talata, lamarin da ya janyo ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa. Yawancin waɗanda suka mutu sun fi yawa a birnin Luis, inda jami'ai suka ce mutum 15 sun mutu, sai wasu a Uba. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Ana ci gaba da aikin ceto inda ma'aikata ke neman gwamman waɗanda suka ɓata bayan gidajensu sun ruguje da tsakar dare. Shugaban Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ya aike da saƙon ta'aziyya da jaje ga iyalan waɗanda lamarin ambaliyar ta shafa. Ya ce gwamnati za ta yi mai yiwuwa domin taimaka musu. A saƙon da ya wallafa a shafin X, shugaba Lula ya ce zai mai da hankali kan baiwa mutanen da suka rasa mahallansu matsugunai da abinci da barguna da magani. Rahotanni sun bayyana cewa mutane 440 su ne suka rasa mahallansu a birnin Juiz de Fora, inda gwamnatin jihar ta samar da sansanin wucin gadi da suturu da ruwa mai tsafta da abinci da sauran kayan bukatu. Ita ma magajin birnin Juiz de Fora, Margarida Salomao, ta ce wannan ne ambaliyar ruwa mafi muni da aka fuskanta cikin shekaru 5 da ta yi tana mulki, ta kuma ayyana makokin kwanaki 3. Mata da yara dai sun fi yawa cikin waɗanda suka rasu a birnin, inda jami'ai ke ƙoƙarin tantance iyalansu domin yin janaza. Voltansil Coutinho de Marinda da ya taimaka aka kuɓutar da wani yaro ɗan shekara 7 da wasu matasa uku, ya ce akan idon shi ruwa ya awon gaba da wasu mutanen. A ɓangare guda kuma, masu hasashen yanayi na cewa za a ƙara fuskantar mamakon ruwan sama a kwanaki masu zuwa a sassan ƙasar ta Brazil.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka je Najeriya, kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP ya ce wasu majiyoyi sun shaida masa cewa gwamnatin Najeriya ta baiwa mayaƙan Boko Haram miliyoyin dalar Amurka a matsayin kuɗin fansa don a sako ɗaliban nan fiye da 200 da malamansu waɗanda aka sace daga makarantar sakandaren cocin ɗariƙar Katolika ta Papiri a jihar Neja. To sai dai gwamnatin Najeriya ta gaggauta musanta wannan batu, inda ta ce zance ne na ƙarya kuma mara tushe balle makama, domin ita ba ta biyan kuɗin fansa ga 'yan bindiga. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoto.
Kamfanin dillancin labaran na Faransa AFP, wanda ya bankaɗo wannan batu, ya yayata cewa sai da gwamnatin Najeriya ta biya tarin miliyoyin kuɗi na dalar Amurka ga mayaƙan ƙungiyar Boko Haram kafin su sako ɗalibai da malaman da aka sace daga makarantar sakandaren kwana ta cocin ɗariƙar Katolika a jihar Neja cikin watan Nuwamban da ya gabata. Kamfanin dillancin labaran ya kafa hujja da wasu majiyoyinsa uku waɗanda daga wajensu ya ce ya jiyo cewa ta jirgin sama mai saukar angulu aka tura kuɗin fansar zuwa wani waje da ƙungiyar ta Boko Haram ta fi ƙarfi a yankin Gwoza na jihar Borno, can kusa da iyakar ƙasar Kamaru, inda aka ce an damƙa kuɗin hannu da hannu ga wani kwamandan ƙungiyar da aka shaida da sunan Ali Ngulde. Bayan haka an ce an saki wasu kwamandoji biyu na ƙungiyar ta Boko Haram a matsayin wani ɓangare na shirin da aka yi na sakin 'yan makarantar na jihar Neja. Wannan zance dai ya zo wa gwamnatin Najeriya tamkar wani haɓo, kuma nan da nan ta mayar da kakkausan martani a wata sanarwa da ministan yada labarai na ƙasar Muhammad Idris ya fitar, wadda a ciki ya ce waɗannan zarge-zarge gaba ɗaya zuƙi ta malla ne marasa makama aka sharara, kuma hakan tamkar wani rotse ne ga ƙwarewa da mutuncin dakarun Najeriya, har ma ga sadaukarwar da suke ta yi yau da kullum. Ministan yaɗa labaran na Najeriya ya karkanta cewa gwamnatin ƙasar ba ta biyan kuɗin fansa, amma iyalan waɗanda aka sace sukan bi irin wannan mataki na biyan kuɗin fansa da kansu domin su taimaka wajen kuɓutar da danginsu. Ministan ya kuma yi nannage cewa ba wai ba inke ba a biya kuɗin fansa ba, kuma babu wasu kwamandojin 'yan bindiga da aka saki.
Sanarwar ministan yaɗa labaran na Najeriya ta ce hatta ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da hukumar tsaro ta farin kaya ta ƙasar da kuma majalisar dokokin ƙasar duk sun fito bainar jama'a sun musanta labarin biyan kuɗin fansar. Sai dai kuma sanarwar bata fayyace irin hikima ko bajintar da aka yi amfani da ita ba wajen kuɓutar da ɗalibai da malaman makarantar ta jihar Neja a maimakon biyan kuɗin fansa.
To a gaishe da Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoto. To har ila yau a Najeriya, shugaban ƙasar ya sanar da naɗin Olatunji Rilwan Disu a matsayin Sufeto Janar na 'yan sandan ƙasar bayan ajiye aikin tsohon mai riƙe da muƙamin Kayode Egbetokun. A cikin wata sanarwa da fadar shugaban Najeriya ta fitar, Tinubu ya ce ya amince da ajiye aikin Kayode Egbetokun ne bayan ya miƙa takardar ajiye aiki bisa dalilai na iyali. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Sanarwar da mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar ta ce bisa la'akari da matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar da dogaro da dokokin ƙasa, shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗa mataimakin Sufeto Janar ɗin 'yan sandan Najeriya Tunji Disu matsayin mai riƙon muƙamin Sufeto Janar ɗin 'yan sandan ƙasar, inda zai fara aiki nan take. Har ila yau sanarwar ta ce bisa la'akari da dokar aikin 'yan sanda ta 202 ta baiwa shugaban Najeriya Bola Tinubu damar kiran taron majalisar 'yan sandan Najeriya nan ba da daɗewa ba domin duba cancantar naɗin AIG Disu, inda bayan haka ne za a tura sunansa zuwa ga majalisar dattijan Najeriya don amincewa. Sannan sanarwar ta Bayo Onanuga ta ce shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gode wa tsohon Sufeto Janar ɗin Kayode Egbetokun tare da yaba masa bisa gamman shekarun da ya kwashe yana hidimtawa rundunar 'yan sanda da kuma Najeriya. A watan Yunin shekara ta 2023 ne dai shugaban Najeriya Bola Tinubu ya naɗa Kayode Egbetokun a matsayin Sufeto Janar na 'yan sandan ƙasar da sa ran zai yi jagoranci na tsawon shekaru 4 zuwa watan Yunin shekara ta 2027. An dai haifi Olatunji Rilwanu Disu a jihar Legas da ke kudu maso yammacin Najeriya a ranar 13 ga watan Afrilun shekara ta 1966, sannan ya shiga aikin ɗan sanda a ranar 18 ga watan Mayun shekara ta 1900. Kuma ya riƙe muƙamin kwamandan rundunar kai ɗaukin gaggawa ta jihar Legas. Ya kuma taɓa zama mataimakin kwamishinan 'yan sanda a sashen tafiyar da lamura na shalkwatar 'yan sanda na Najeriya da ke Abuja. Ya kuma taɓa zama mataimakin shugaban sashen binciken manyan laifuka a ofishin 'yan sandan Najeriya a jihar Rivers. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya buƙaci babbar kotun tarayya da ke Abuja ta dakatar da hukumar tsaro ta farin kaya DSS daga ci gaba da tuhumarsa, yana mai cewa zarge-zargen da ake masa ba su da inganci kuma sun saɓawa doka da tsarin shari'a. Ya shigar da buƙatar ne a matsayin martani ga tuhumar da ake yi masa a gaban kotun, inda yake neman a biya shi diyyar naira biliyan 2, yana zargin hukumar da amfani da tsarin shari'a wajen tsangwama da muzanta shi a bainar jama'a. An dai sa gobe Laraba domin sauraron ƙarar. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cikin buƙatar da ya shigar, El Rufa'i ya nemi kotun ta yi watsi da tuhumar da aka shigar a kansa a ranar 16 ga watan Fabrairun 2026. Yana mai cewa tuhumar bata ƙunshi wani laifi da doka ta tanada ba, kuma cin zarafi ne ga tsarin shari'a. Haka kuma ya roƙi kotun ta wanke shi tare da sallamarsa. Bugu da ƙari, tsohon gwamnan ya buƙaci hukumar DSS ta biya shi diyan naira biliyan 2, yana zarginta da amfani da tsarin shari'a ba bisa ƙa'ida ba domin takura masa da kuma ɓata masa suna. Takaddun kotun sun nuna cewa buƙatar ta ƙunshi dalilai guda 17 na neman a yi watsi da ƙarar, inda yake ƙalubalantar sahihancin tuhumar bisa kundin tsarin mulkin ƙasar da rashin gamsasshiyar hujja da rashin cancantar masu gabatar da ƙara. Tuni dai lauyoyin 'yan Rufa'i suka ce sun sanar da Darakta Janar na hukumar DSS game da buƙatar a wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata 18 ga watan Fabrairun 2026. Tun da farko dai jaridar Punch ta rawaito cewa hukumar DSS ta sanya gobe Laraba 25 ga watan Fabrairun 2026 domin gurfanar da 'yan Rufa'i kan zargin aikata laifukan yanar gizo da kuma haifar da barazana ga tsaron ƙasa. Hukumar ta DSS ta shigar da tuhume-tuhumen guda uku a kansa, ciki har da zargin kutse ba bisa ƙa'ida ba. A wata tattaunawa ta waya da mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, Hukumar ta ce zarge-zargen sun saɓa wa tanade-tanaden dokar hanawa da daƙile laifukan yanar gizo ta shekarar 2024 da kuma dokar sadarwa ta Najeriya ta shekarar 2003. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan da El-Rufa'i ya maka hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC a gaban kotun tarayya da ke Abuja, inda yake neman diyyar naira biliyan 1 kan zargin take haƙƙinsa na ɗan adam bayan sumaman da ya ce sun kai gidansa.
Rahoton da Ahmad Kabo Idris ya haɗa mana kenan. To yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya.